Ma'aikaciyar gwamnati littafi na bakwai. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahlinsa, sabansa da waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ma'aikaciyar gwamnati littafi na bakwai. Yayin da littafi na shida muka dakata daidai inda Sadiya kuwa sai murna suna ta kallon picture. Rahina ta sallami su Audu Kalata da maƙudan kuɗaɗe suka cika rigarsu da iska cike da jin daɗi. Tuni suka wanko picture jumbo guda biyar, Ikilas da Umar tsirara kwance makale da juna suna bed ɗaya. Wajen babbar Rahina ta ɗauko picture domin ta haɗa munafurcinta. Na yi yunƙurin zuwa fa kawai kawai dai mutanen mu da masoyan mu suka zuga Bintu wai kar ta bari a tafi, domin sun kalli ita ce take gaba, in ta tare hanya ba zan iya wucewa ba tun da dai ta tare. Duk da dai Sultan bai da wayo, ballantana in bashi in ce yayi dabara ya hana ya bada hanya an wuce. To amma abubuwan sun gagara. To yanzu dai na samu Sultan ya ba ma maman shakuri ta ba mu hanya mu wuce ko don mu je ganin gulma yadda abu zai kwakwab kwakwab kwakwab. Duk yadda aka yi dai na ba shi shaka wura ya yadda, ko ba haka yara suke faɗa ba, alewan tsotso. To duka duka dai a wurin muka dakata. To yanzu kan tunda Allah ya sa mun samu hanyar wucewa mun shiga, to za mu ji halin da babba zai kasance tare da Hajiya Rahina. Kasancewar babba yau a faɗin Hajiya Rahina yake yana sa ɗinsa ta fada cikin ko sallama babu, haka ta shiga kamar wata mahaukaciya. Babba na kan gado kwance ta zube masa fotuna gaba ɗaya a envelope. Gashi nan ka gani da fasikar da kuka kawo gidan nan. Ku ji tsoron Allah, ku sallami yarinyar nan in ba so kuke gidan nan ya kama da wuta ba, dan bala'i suka jawo mana. Kukan ƙarya ta fara yanzu Alhaji kamar Umar shi zai dinga wannan abu kuma a zuba masa ido? Ba dole bala'i ya same mu ba, wallahi ku guji fushin Allah a cikin gidan nan. Sai da ta gama tsaf sannan babba ya ja tsaki ya miƙe tare da barin fat ɗin gaba ɗaya, dan ya san shirme za ta yi masa da gulma. Bata san Ikilas matar Umar ba ta yi shashasha cewar babba. Baki ta sake cike da mamaki, babba ko a jikinsa, to lalle su Umar sun gama asirce babba, kamar ta yi kuka saboda takaici. Ƙyale babba ta yi sai da ta bari yana faɗin maman Umar suna falo gaba ɗaya ‘yan faɗin. Sun hallara ana ta hira ana cece. Hajiya Rahina ce ta fara faɗowa falon tare da watso picture ɗin jikin Umar tana wallahi ba za ku jawo mutane bala'i a gidan nan ba. Kallon Ikilas ta yi annamimiya karuwa kafin ka ce me su Sadiya sun ci ko falon mama. Suna jiran su ga hukuncin da babba zai yanke. Mama ce ta kwashi hotunan gaba ɗaya ta kalla, dariya ma abin ya bata, zama ta tana murmushi. Ummi ma tana ganin picture ɗin ta ja tsaki ta ci gaba da kwasar girkinta wato abinci. Ikilas kuwa dariya take sosai ta kalli su Umma da su Aisha shekeke. Gwalo ta musu tare da furta kun makaro mission fail ku sake new. Gaba ɗaya su Sadiya baki suka saki ganin ba wanda ya mamaki ko bakin cikin ganin hotunan. Bare a ce har an yanke wa Ikilas da Umar hukunci. Umar ne kaɗai ya shiga matsananciyar damuwa da tsoron abin da babba ma da mama za su yi masa, sai gumi yake haɗawa. Abdallah ma hannu ya sa zai karɓi hoton. Umar ya bige hannun tare da ƙwace hotunan. Kishin Umar kar Abdallah ya ga jikin Ikilas. Rahina ta ce, algungumi, in kana da gaskiya ka ba shi ya kalla mana, ka san baka yi daidai ba. Kallon Ikilas sai ke kuma mu je zuwa sai kin bar gidan nan. Ran babba ya ɓaci ganin yadda Rahina take wa su Umar sharri, tsawa ya daka mata, sai me to, me suka yi miki ne? Ke kullum ba kya son zaman lafiya, kin fa ishe ni, ki guji ranar da zan yanke babban hukunci a kanki. Alhaji ka san me kake faɗa kuwa? Cewar Rahina. Kalli irin iskancin da yaran nan ke yi amma ko a jikinka sai ma goyon musu baya da kake yi. Wato an gama da kai ko? An gama asirce ka, an gama yi maka komai ko? To wallahi ba su isa ba. Korar su babba yayi daga faɗin mama gaba ɗaya suka fice da borin kunya, domin ya ga za su ɗaga mishi hankali ne kawai. Shi ka Umar mamakin yake yi, sun yi laifi babba amma ko da masu babba ba su yi ba. Sai ma ci gaba da suka yi da hirarsu cike da nishaɗi. Kunya ce ta lulluɓe Umar, ganin yake ya aikata babban laifi a ransa, ya ce lallai iyayensa ba ƙaramin sansa suke yi ba, saboda son da suke masa sun kasa masa faɗa ko mummunan laifin da suka aikata. Gashi har sonsa da suke yi ya shafi Ikilas, ita ma sun isi mata faɗa. Kunya ta cika Umar har ya kasa zaman falo, ya ɗauki kiɗin mota ya fita. Shopping mall ya je ya dankaro wa Ikilas sayayya ta kayan sawa da na kwalliya, sai kayan zaƙi da sayo wa Suhaila da Salim da Sulaim.
Mama da Ummi suna ganin yadda Umar ke ta faman jin kunyarsu, kayan ma da ya siyo ‘'yar aiki ya ba wa ta kai musu. Har waya ya siyo wa Ikilas sabuwa dal Infinix ta 150,000. Ikilas sai murna take tana gode wa ya Umar. Mama da suke kicin ta kai wa kayan ta nuna musu, sosai suka ji daɗi. Sulaim da Suhaila da gudu suka rogo room ɗin ya Umar suna ta masa godiya, nan suka zauna a falon suna surutu. Umar na jin su yana latsa wayar hannunsa. Ya matsu ya ga Ikilas, san baya jin daɗi in bata kusa da shi. Jiranta yake ta yi ta shigo, dan ya matsu dare yayi, ya san dole za ta zo bashi maganin shi. Tunanin daren jiya kawai yake yi, ba ƙaramin daɗi da ni'ima ya ji ba a jikin Ikilas. Ji yake da ma tun farko ita ce matarsa, shi burinsa bai son auren mata biyu, burinsa ya zauna da mace ɗaya irin su Ikilas ta ishe shi. Masifa Ummi ta fara yi Ikilas, tana ma Ikilas masifa. Da tsohon daren nan kike tsara kwalliya haka, wallahi ki dai kiyaye namiji baya jiran ciki zai miki a banza, kuma kin san duk da kuna da aure shi fa bai sani ba, kuma bai ce yana son ki ba, ki kiyaye kanki har sai ya furta tukun. Baki Ikilas ta zumbura, daga mutum yayi wanka ya sa turare da fauda shikenan sai a wani libgo kawai shikenan. So kike na je furtukai furtukai wajensa? Tana shagwaba kamar za ta yi kuka ta ci gaba da bayani. Ke kika ce duk son da mutum ke maka in baya tsafta, wanka da kwalliya komai fes, to za a samu matsala. Idan mutum baya zama cikin ƙamshi, in baka yi ba sai ya ji gaba ɗaya komin son da yake maka a hankali kana komawa, wata rana za a wayi gari babu wannan son. Kuma zan yi kin ce wani waye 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 waye, na zo na zanna ina yi, kin sake kina wani waye waye waye, kullum a sami ido, me kike so to na yi? To mutum da mijinsa, ke a zamanin ki waye san ma me kika yi da zaki zo kina wani toyayin mana? Sallati da sallallami Ummi ta fara yau mun shige su ga mara kunya a fili karara. Yanzu daga cewa ki kula da sai kin mori sai ki fara min gori. Ke ga mai miji ko Ikilas, yanzu tun baki tafasa ba za ki fara konewa akan namiji, ke a dole daɗi miji. Allah ya sa da mu ma mun taɓa auren nan. Ai naji ɗin, cewar Ikilas. Mara kunya yar banza, wuce ki tafi, bar min ɗaki. Hijab Ikilas ta ɗauka za ta fita. Ummi ta ce ɗauki wayar ki kuje ku ƙarata can da rashin kunyar ki. Na ga Umaru ma da bai san ke matarsa ba ce ya feke rashin kunya. Tuni Ikilas ya hanyar ɗakin Umar ta bar Ummi da Baɓatu. Tana zuwa falo ta ci karo da mama da babba zaune, kunya ta ji sosai, saɗaf saɗaf ta wuce tare da cewa sannu da hutawa. Ta bar falon cikin sauri. Murmushi babba da mama suka yi na manya cike da jin farin ciki, domin yarinyar nan za ta kula musu da yaro fiye da tunaninsu. Tana danna sabuwar wayarta ta shiga falon Umar. Yau a falo ta same shi yana aiki a assistant ɗinsa, daga shi sai singileti fara da short. Ɗagowa ya sauke kyawawan idanunsa a fuskar Ikilas, wani kallo ya mata tare da ɗan guntun murmushi, ita ma haka. Sannu da aiki ya Umar, har da wani rusunawa ita ala dole biyayyar miji. Kujera ya ɗan buga da tafin hannu yana mata nuni kenan ta zauna ba tare da ya yi mata magana ba. Shi kuwa yana ƙasan kujerar da ta zauna, sosai yake shakar ƙamshinta. Gajiya ta yi ta cire hijabinta ta lunke ta ajiye a gefe. Wasu kayan bacci ne a jikinta, riga mai gajeren hannu iya gwiwa da wandonta dogo masu laushi pink color. Sun mata kyau, wata hular ta sa mai kyan gaske pink ita ma. Gashinta kuwa ya kwanta a gadon bayanta. Umar har satan kallonta yake yi. Miƙewa ta yi ta ɗauko masa juice ta tsiyaya masa, yana danna laptop ɗinsa yana zuƙar lemo mai sanyi. A ransa sai yabon Ikilas yake. Wasu takardu da ke gefen sun fi 100 ya kwaso ya miƙa wa Ikilas. Biro, sako ki min signing a papers ɗin nan, ma'aikaciyar gwamnati. Cike da jin daɗi ta sauko ƙasa, ita fa yau duniya sabuwa, tana ɗaya aiki yau ga ta ga papers, wai yau ita ce za ta yi signing a papers, wai yau Allah daɗi. Shi ko Umar dan kawai ya sa Ikilas farin ciki ya bata ta yi masa, sai dariya yake a ransa yanda ya ga Ikilas ta iya signing sosai. Tana signing cike da nishaɗi har zancen zuci take. Kasa yin aikinsa Umar ya tsaya kallon Ikilas kamar tana ofis.
Babu ɓata lokaci ta gama duk tana miƙa masa, ta ce, "Akwai wasu ma?" Murmushi yayi, "Sai next time." "Okay ogasa." Biro ya kwalo mata a kai. "Na hana ki faɗa min ogata, ba kya jin magana ko? To wallahi na fasa kanki." Wajen da ya kwaɗa mata biro ta sosa. "Mantawa fa ne ya Umarto, ki kiyaye gaba. If not, a bakin aikinki ko ki fasa komawa school." Haƙuri ta dinga bashi, "Dan Allah kai haƙuri, wallahi wallahi ni dai aikin gwamnati na." Aikin ya gama shiga bed, aikin ya gama ya shiga bedroom zai yi wanka, har ya yi shirin bacci Ikilas tana falo. Kayan wuta a kashe ya koma room ɗin. Ikilas na biye da shi. Magani ta bashi ya sha, ta miƙa masa na shafawa, "Gashi ka shafa a kaji." Umar har ga Allah ya fi so ta shafa masa ko zai rage zafin raɗaɗin sha'awarsa. Kallon ta yi, "Je ki kira min mama ko ummi su shafa min, tunda mai zaman jinyar bata da amfani." Turo baki ta ta ci gaba da yin shimfiɗar ta a ƙasa ta kwanta abinta. Haushi Umar ya ji ta ki shafa masa, ajiye maganin ya yi a ƙasa ya yi kwanciyarsa. Ikilas tana kallonsa da ido ɗaya. Sai da ta tabbatar ya yi bacci kana ta lallaɓa ta cire masa riga ta shafa masa a hankali don kar ta tashe shi. Tana gamawa ta koma wajenta ta kwanta. Duk abin da ta yi Umar na jinta don idonsa biyu bai yi bacci ba. Sai wani lumshe ido ya kera fari fari da su wani numfashi da shiru. Sai daɗi da murmushi ya dinga ji ba tare da Ikilas ta sani ba. Bikin su Sadiya sai ƙaratowa yake, suna ta shirye-shirye, saura 3 weeks bikin su. Umma ba zama ba zama sai karɓewa babban su Umar kuɗi take yi, wai ala dole dole ana hidimar biki. Ni dai na ce to uban me ake yi? Su ma fa da kuɗin su, amma sai wani uban karɓa masa kuɗi suke yi. Ibzibo ya hana sakat akan Ikilas, shi fa dole su wankan tsinke sai su riƙa shi gidan, zai je da kansa. Shi ala dole a nuna mishi gidan. Babansa da mom ɗinta ne suka yi sallama gidan su Umar, ba kalar zagi da cin mutuncin da ba su yi wa babba da mama ba. Duk abin da suka yi a kunnen Umar, don haka ya ce su je, zai aiko da takardar sakin sahar. Daɗi ce sai suka je sun rabu da ƙaya. Ikilas na kicin tana shirya dinner foods. Ƙiri-ƙiri ƙaran ta ji a wayarta da ke gefe. Namban Umar ta gani, da sauri ta buɗe text ɗin. "Kina ina?" Kawai ta gani. Da ta tura masa, "Ina kicin, girki nake yi." Minti ɗaya wani saƙon ya faɗo. "Da gwalgwalo dai, ki sauri ni ki taho ki bani magani na." Da file ta yi, Ka san inda yake, ka je ka sha mana please." Ir sai ga kiransa, tana ɗagawa cike da faɗa, "Ban san shirme, ki sauri ki zo kuma ki kawo min girki. Na ƙi. Kin ji ko? Ina magana kina wani mai min magana, ki kawo min girki dan na ji irin jagwalgwalanki." Did ya kashe wayar. Kallon wayar ta yi ta saki murmushi, sannan ta gyara kicin ta ɗebo na Umar ta shirya a lafiyayyen tire na 'yan gayu. Wanka ta yi ta yi shirinta na kayan baccinta masu kyau. Abinci ta ɗauka ta shiga fat ɗin Umar. Kwance yake, headphone makale a kunninsa, yana sauraron karatun Alkur'ani. Ta shigo falon, bakinta ɗauke da sallama. A hankali ya amsa mata, ya mata kallon ƙurilla. Sanyi ya ji ya mamaye zuciyarsa fari sal. Farin ciki yake tsintar kansa da zarar ya yi tozali da Ikilas. Ita ma Ikilas ta rasa dalili, kullum idan ba sa tare da Umar ba ta jin daɗi kwata-kwata a rayuwarta. Tiren hannunta ta ajiye a gaban Umar cike da yanga. Las maganin Umar ta ɗauko, daga yau an gama shan magani ya ƙare kakaf kaf. Umar bai so haka ba dan Ikilas da ke jinyarsa yana jin daɗinsa, musamman wanda take shafa masa a jiki, domin in ta shafa masa wani nishaɗi da ni'ima yake ji. Abinci ta buɗe, ƙamshi ya cika wajen, ya bi iska ya ɗaki hancin Umar, nan take lumshi ido, sai lokacin ya san lallai yana jin yunwa. Cabbage soup ta sha, ta sha kifi da pounded, wato pounded yam, sai kunun aya mai daɗin gaske da ta haɗa yi sanyi. Serving ɗinsa ta yi, nan ya hau ci yana kora kunun aya mai sanyi. Sai da ya ƙoshi ta ɗauki ragowar a plate ɗin, ita ma ta fara ci tana rufe ido, sai sosa kunne take yi tana, "Na iya girki wallahi, wallahi na iya girki, na iya girki. Ya ka ji girkin nan ya haɗu? Sai yau na san lallai na iya girki. Kai lallai mijina ya gama jin daɗi dan zai kwashi gara." Kallon ta kawai Umar yake yadda take yabon kanta. Ya tsina fuska ya tsina. Ai idan yayi mutane zaki bari su yaba ba ke ba.
Kai ta girgiza, "Ni ba ruwana, bana jiran mutane su yaba. Idan yayi na sani." Murmushi Umar yayi tare da ɗaukan maganin sa ya shanye. Already ya wanke jallabiya a jikinsa. Ai already yayi wankan jallabiya a jikinsa. Toilet ya shiga yayi brush ya fito. Ikilas ko kwanika ta kwashe ta ƙara gyara wajen. Ɗakin Ummi ta koma, toilet ta wuce ta ƙara yin brush ta fito. Ko kula Ummi ba ta yi ba, ta wuce ta bar ɗakin. Hango Umar ta yi zaune gefen bed yana jiranta. Maganin shafa ta ɗauko, gadon ta tana a bayan shi. Ba ta son a ɓata mata lokaci, tana da wani plan da za ta rubuta a jotter ɗinta. "Hands up," ta ce wa Umar. "Hands up," ta ce wa Umar. Ba musu ya ɗage hannayensa sama, rigar ta tattaro kamar wani yaron goye, ta ɗago ta sama, hannunta ya gogi ƙirjin Umar. Noƙewa ya yana shan yaji. Fasa cire masa rigar ta yi, tana dira daga kan bed ɗin, ta dawo gabansa ta tsaya tana kallonsa. Shi kuwa ka ƙasa yake kallo. Ikilas ta zo za ta ciwonsa ne zai dawo hannun biyu. Ta sa fuskarsa za ta ɗago kansa, ta ɗauko hannunta guda biyu ta sa a fuskarsa za ta ɗago kansa. Kin yarda? Kin yarda ya ɗaga kan don kar ta ga kalar yadda idonsa ya jajir. Riƙe kansa ya da kyau, ta yi ta yi iyayenta amma ta kasa ɗagawa. Ƙyale shi ta yi, ta koma bayansa, zama ta yi tare da miƙe kafafuwa, ta saka shi a tsakiya, ta cire masa riga tik, daga shi sai boxers. Habawa Umar kawai baburetin ya fara dan dauriyarsa gaba ɗaya ta gama karewa, sai wani rawa yake tamkar mai jin sanyi. Tana so ya ƙwace jikinsa, yana so ya ƙwace jikinsa gudun aikata haramci, amma ina, zuciyarsa ba za ta bari ba. Yana ji yana ganin Ikilas ta rungumo shi jikinta ya kwanta rashe rashe a jikinta. Duk ta zata ciwonsa ne zai tashi. Sumarsa mai matuƙar laushi tsantsi ga yawa ta dinga shafawa a hankali. Umar ƙara gyara kwanciyarsa yayi a jikinta yana narkewa tare da sa hannayensa ya rungumo. To, masu laushin a nutse ta ɗauki zaitun guntun wanda ya rage ta fara rubbing sassan jikin sa, wato Oga Umar. Umar wani ajiyar zuciya yake kawai a ransa yana Allah sa malamin ya bashi wani magani na shafawa saboda Ikilas ta dinga bai za masa jiki wallahi. Ita kuma Ikilas ta a jininta take jin yama ya ga laushi tsantsin fatar Umar wanda hutu ya ratsa ta, domin wannan laushin fata sai ka ce wani fulawa. Daɗin shafa skin ɗinsa take yi, shi yasa take shafawa a hankali tana ƙara lallaɓawa saboda kar daɗi ya ƙare. Ta shafa can ta shafa nan. Tsintar kansu suka yi cike da shauƙin daɗi har ta gama shafa masa a gaban ƙirjinsa. Ya juya ya kifa kansa duk a jikinta yana shaƙar ƙamshinta mai daɗi. Kafin ta ƙarasa shafawa Umar ta gama ƙure masa malejinsa. Yadda kansa ke a jikin Ikilas, ɗagowa ya yi a hankali ya fara kissing ɗin wuyanta. Haka ya ci gaba da shafa jikinta. Da zafi-zafi ya haɗe bakin su wuri ɗaya, tsotsa kawai yake cike da salon ƙwarewa. Ita ma Ikilas haka take shanye wa Umar lips masu tsananin birge ta. Idonta a lumshe yake tana amsar sako. Umar ya zare mata 'yar rigar baccinta, daga ita sai wata 'yar ƙanƙanuwar vest. Nan ya birkice gaba ɗaya ya ga palace albarkatun sosai, ya fara shafa su tare da sucking ɗinsu. Tsorata ya kiran sai ta ƙwace jikinta ta mayar da rigarta za ta sauka daga kan bed ɗin kamar ɗan maye ya rankofo ya raƙota tare da ita a gaban da hankalin murya ce, "Calm down, calm down, ba zan take dokar Allah ba, ba abin da zan miki, kin ji?" Hawaye Ikilas take, ita fa za a yi mata ciki ba ta fara aikin gwamnatin ta ba. To, wadan daga shiga sai ciki. Umar ganin tana kuka ya fara lallashin ta yana shafa gadon bayanta tare da manna ta kirjinsa. A natse ce, "Me kike kuka kuma?" Narkewa ta ƙara yi tana shesheka, "Haka kawai zaka min ciki ban fara aikin gwamnati ba? Subhanallah, Ikilas, ke fa ba matata bace, ta ya zan miki ciki? Hannunki ma da nake riƙewa ba a san raina bane, ke ma kin sani. Da Sahara kika ce ma zan wa ciki sai na yadda, tunda ita matata ce." Kishi da ɓacin rai mai yawa Ikilas ta tsinci kanta ciki, kwance jikinta ta yi cike da masifa, ta ƙwace jikinta.
Fu ta sauka ƙasa kan shimfiɗar tana tukunkuni, sai ka ce wata tsohuwar mayya. Maganar duniya Umar ya yi wa Ikilas amma ta ƙi amsawa. Waya sai ya ɗauka ya tura mata text: "Lallai za ki rasa aikin gwamnati, yarinya." Da sauri ta masa reply cike da masifa ta ce, "Na rasa mana, na rasa aikin gwamnatin sai me? Ba sai ne business ba? Wa zai baki jari to? Mai so na wanda nake so. Waye shi? Ba zan faɗa ba ni ma, ni kaɗai ban." Ai Umar jan tsaki yayi, sannan ya gyara kwanciyarsa ya ajiye wayar. Ko me ya tuno oho, kiran Ikilas sai a waya, duk da cewar Ikilas ɗakin su ɗaya suna tare, tunda ta ki magana a fili. Da sauri ta ɗauki wayar kamar ba room ɗaya suke ba. "Hello, menene kuma?" cewar Ikilas. "Ki magana, that's what want did." Ya kashe wayar tare da leƙo da kansa ta ƙasan bed ɗin. Kamar an mintsine ta, ta ce, "Ya Umar, ya Umar." A saitin fuskarsa, "Na'am, ya aka yi?" "Ka je da ni ofis ɗinka na dinga taya ka aiki, sai ka koya min." "Ba zan je da ke ba. Ke fa kika ce ba za ki aikin ba." "Wasa nake ma. Allah ko dan Allah da Annabi, ko da ka ɗanɗana min na hau kujeranka mai jujjuyawar nan. Kaji? Ayya ya Umar, kaji? Ko signing sai na maka ko? Please." Koma ya kwanta ya ce, "Sleep jo, kin dame ni." Da ƙyar Umar ya samu bacci ya sabo ya yi suɗuɗuɗuɗu ya yi bacci tare da sha'awar Ikilas. Ikilas ko kusan kwana ta yi tana tunanin kiss ɗin da suka yi da Umar da yadda ya mirza ta, domin Umar ƙwararre ne. Sultan da Raj tare da sauran wasu friends ɗin Umar ne suka zo da yamma, sai hira suke ta sha na bikin Sultan a yi nan da one week. Ƙarar Ikilas suka jiyo daga compound wurin gadin. Umar ya riga kowa fita waje. Suna shiga, Naja da Aisha ya gani sun wa Ikilas taron dangi suna dukanta. Daga nan suka ɗauke ta suka jefa ta cikin swimming pool da ke wajen, ji kake tanjam. Cikinsu babu wanda ya san Umar ya zo wajen. Ikilas da yake jaruma ce, tuni ta fito da kanta daga ruwan. Hannun Naja ya tafke da na Aisha ya haɗa a wuri ɗaya. Igiya ya samu ya haɗe su a jikin bishiya ya ɗaure su tam. Ya zare bai ya fara laftar su, bai ji bai gani, sai da ya farfasa musu jiki tas. Da ƙyar su Sultan suka riƙe Umar. Ikilas ko gwalo take musu tana kwalawa da ƙarfi, "Wallahi sai ya Umar, ƙara musu, wallahi sai kayi, ƙara musu." Yauwa, ya ƙara musu kuma. Idan ta ga sun sosa wajen sai ta fara cewa musu a sosa mata, a sosa mata. Eh, ƙara musu ya Umar, su sosa. Su Sultan har dariya Ikilas ta ba su kamar wata taɓaɓɓiya. Umma Rahina ce ta zo kamar za ta cire bakinta saboda masifa, zagin Umar da friends ɗinsa take ta uwa da uba tare da shaƙo wayan Ikilas. Umar ne ya finciko Ikilas daga hannun Umma, gaba ɗaya suka bar wajen. Kwance yaranta ta yi ta ja su suna ta kuka ba ji ba gani. Wajen Babba ta wuce ta tarar baya nan. Waya ta maka masa, yana ɗagawa ta dinga zazzaga bala'i da ruwan masifa. "Ki bari na dawo sai na san abun yi zan yi." Ya kashe wayar. Gaba ɗaya Rahina ta hana gidansa zaman lafiya. Babba yana dawowa ya kira Umar ya sanar masa komai. Babba nan ya watsar da zancen, bai ƙara sauraron Hajiya Rahina ba. Haushi kamar su mutu, mama kuwa kallon sa kawai take yi. Umar ya warke sosai, ko munanan mafarkan nan ma ya daina. Bikin Sultan saura 2 days, gashi baban Yasmin budurwar Sultan ya hana fati da sauran shagali. Walima da ɗaurin aure kawai sai kai amarya. Umar ba zama. Ikilas ta shiga damuwa, ba ta ganin Umar. Gashi 2 days ita kaɗai take kwana a room ɗinta. Duk sai ta ji kewarsa. Shi ma Umar dan kawai Sultan ne ya zame masa dole, da ba zai iya zama ba tare da Ikilas na kusa da shi ba. An je ɗaurin aure sun dawo, an gama walima da komai, ‘'yan mata da samari cike tab a side ɗin Sultan, wasu da matansu suka zo, ga wasu dangin su Sultan ‘'yan mata birjik. Sai shishige wa Sultan, sai su shishige wa Umar, wanda a wajen Umar ko kallo ba su ishe shi ba. Tunanin Ikilas yake yi. Ikilas tana zaune ta yi tagumi da waya a hannunta. Tunani ɗaya, kar Umar ya ga wata budurwa ya kyasa. Ko abinci ta kasa ce, su Ummi sun yi sun yi har sun ƙyale ta. Ƙara wayarta ta yi, alamar kira ya shigo. Sweet Umar ya bayyana a kan screen ɗinta. Sunan da ta rubuta masa fa kenan, Sweet Umar. Da sauri ta ɗaga Kafin ta yi magana ya ce, "Ki shirya, ki sa direba ki ce ya kawo ki gidan su Sultan, ki yi sauri fa." "Okay," ta ce tare da faɗawa tare da wanka. Ta yi ta san gidan biki ne, don haka ta zauna ta tsantsara kwalliya. Wata doguwar riga lace ta sa light blue da baki, rigar daga sama ta ɗame, ƙasa kuma ta yi tirgiza-tirgiza kamar amarya. Bata ɗaura ɗan kwali ba, siririn gele baki da jaka da takalmi da baƙaƙe ta sa, takalmi mai ɗan tudu. Ta yi kyau sosai abinka ga farar fata. Mama da mami kai mama da Ummi ta yi wa sallama ta fita. Kanta ta yi a cuci maza, ta yi kyau, kowa ya ganta sai ya kyasa. Direba har gidan su Sultan ya kai ta yi juya cike da catwalking ɗinta ta taka har ciki, kowa sai kallonta yake yi, wasu ma ƙamshinta ne ya jawo hankalinsu zuwa gare ta. Umar yana saman bene yana kallonta, nan take ya ji kishi, da ma bai ce ta zo ba. Daurewa ya danne zuciyarsa. Raj ne ya mata iso har wajen maman Sultan, ta mata Allah sanya alkai, sannan ya kawo ta falon da Umar yake. Maza ta gani damƙam damƙam, wasu da matansu, ido aka zuba mata, kunya ta kama ta. Kafin ta yi magana Umar ya dallawa Raj rara, an kawo Ikilas wajen maza za a kalle ta. Dariya Raj ya ce, "A to menene namu a ciki?" Tsaki Umar ya riko hannun Ikilas suka shige wani bedroom, sai dariya mazan ke suna wa Umar tsaya, kowa da abin da yake cewa. Kai, wasu har nema suke su ji abin da ake cewa, to ba za a hiɗi ba, domin ni dai ba zan tsaya sauraron su ba, bin ɗakin can zan yi, ba zan tsaya jin me za su faɗa ba. Kallonta Umar yake sosai yadda ta yi kyau, komai nata can, tsayinta daidai, ƙibarta normal, his breast ma komai daidai, abin birgewa, gashi kwance a gaban goshinta sak na Larabawa. Ba wata kwalliya ta yi fa, amma mugun kyau take yi. Kunya ta ji yayin da Umar ya kafe ta da mayun idanuwansa masu rikita mata tunani. A nutse ya ƙara kallon ta, "Kin yi kyau ‘yan mata, amma rigar ta matsayi ki da yawa, ga mayafi nan ki ɗauko ƙarami, kin ɗauko ƙarami, an gama kalle minki a waje ko?" Ni fa ba wanda suka kalle ni, har wani kyau ne da za a kalle ni, wani kallo ya rage da za a mini bayan da na yi talla a titi? Ka san ai kallo an gama yi min shi ko? Please daina tuna min baya, maganar yanzu muke, cewar Umar. Fara Ikilas ta yi ido da wanda ya sa ba shiri Umar ya lumshe idonsa domin wannan kallo ta. Ka jiya Umar, kai kamar ka jiya Umar, kai kamar wani saurayi na ko wanda suka ce suna sona ba sa min haka, amma kai kullum Salim ka gan shi yadda yake sona amma baya min wannan tambayar. Wai Ikilas ba a dole wayo za ta yi wa Umar, wai ta ji ko yana santa. Ki daina min zancen ɗan iskan yaron nan mara tarbiya, cewar Umar. Yayi ta son ki mana, menene nawa a ciki? Abunda ina da matata. Takaici Ikilas ta ji wani kishi da tarin bakin ciki ta ji ya shige ta, nan take idon ta ya canza, kwalla ta taru a idonta. Da sauri ta saita kanta ta hanyar murmushin yaƙe. Ahab, gaya wa wanda bai san da labari ba, daɗin abun dai matar taka da ba ta son ka bata damu da kai ba, ta murguɗa mai baki. Menene haɗinki da matata? To na ga alama kin tsane ta da yawa. Taɓe baki ta yi, me zan maka? Ka kira ni nan gidan, abinci zaki min na ci, sannan mu je ki raka ni ɗaukan amarya Sultan. Cike da shagwaba ta turo baki tana dire-dire da kafafuwa. Ni gaskiya sa sai dai ka bari ne kwalliya ta. Sai da ka bari ne kwalliya ta zaka ce na shiga kicin? Please kai odan abinci sai mu tafi ka ci. Kuma kai amarya, ni me zan je ne tunda ni ba kawarta ba ce? To na ji sarkin surutu, mu je na raka ki kicin ɗin mama Sultan. Ba musu ta ce to, hannunta ya riƙe suka fito. Suna fitowa friends ɗin Umar suka saki tafi. Kana kana wuta fa man, kowanne da kalar tsiyar da yake wa Umar. Sultan ya ce, ku ƙyale shi, ai da nuna mana yake shi na Allah ne, na Allah ne, mu ne ‘yan iska. Tsaki Umar ya yi, baby Ikilas ɗinsa kawai ya ja har cikin gida. Faɗin mama ko ina kallon su ake. Maman Sultan ta fara sallallame, o Umar bakwa da kunya kai Sultan, sai dai Allah ya shirye ku kai da Sultan wallahi. Duk mutanen nan amma tsallake su kuke ku zo ku dame ni. Menene kuma? Mama, ga kanwata za ta min girki a kicin ɗinki. Kun iya gulma, ku dai Ba za ku ci abincin biki ba ko? Har da wani kawo wata kanwar kawai ta ma aiki ko? Shigo mu je Ikilas ko? Eh, sunanta kenan. Mama, cewar Ikilas. Mama na juyawa Umar yayi wa Ikilas raɗa a kunne. Indomie zaki dafa min. Ki kira ni a waya idan kin gama, kin ji? Mama ce ta bawa Ikilas wasu kayan ta ce, "'Yata, sa kayan nan kar na jikin ke samu damuwa ko?" Karɓa ta yi ta cire nata kayan a ɗakin Maman Sultan, ta sa zanin atamfa da wata t-shirt ta faɗa kicin. Bata jima bata shirya masa egg sauce, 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 soft, sauce. To ba za su kawo soft drinks sha da shi ba? To, a taƙaice dai da kuskus, ta sha koren wake da hanta da plus masu kyau ta zuba masa. Oh, a plus masu kyau. Apple ta wanke ta markaɗa ta juye a jug ba tare da ta sa komai a ciki ba, ta sa a fridge kafin ta sa kayanta ta ɗau sanyi. Ɗakin Maman Sultan ta koma ta sake yin wanka a toilet ɗinta. Mom Sultan tana jin Ikilas tana birge ta, bata da duhun kai, wayayya da ita. Kayan kwalliyar jakarta ta ɗauko ta ƙara shirya kwalliya ta mayar da kayan da ta zo da shi. Babu wanda zai ce ma ta shiga kicin ta yi girki. A wani basket mai kyau mai kyau da ƙyalli da haske ta shirya abincin sannan ta kirawo Umar. Minti 3 sai gashi har kicin ya kalli basket ɗin har uwa Eva ta sa a ciki. Iye, lallai kina ji da ni har da basket. Dariya Ikilas ta yi. Ba irin matarka ba, aljana mai siffar kunkuru kunkuru. Sai na faɗa mata ta zane ki, ina jin daɗi fa. Fuska ta yatse ne, wannan ce za ta iya zane min? Haba, haba, kai ma ka san magana kake yi. Murmushi Umar yayi yana mamakin Ikilas ba ta da kunyar faɗar magana ko a gaban waye. Ko da yake a cikin tsantsan arna ta zauna, dole tarbiyyarta ta zama haka. Ta yi ƙoƙari ma da ta tsaya a iya haka. Dafa ƙirjinsa Umar yayi, wash. Har kin tuna min da my Sahar. I do love her so much. She is so very sweet. Baya Ikilas ta juya masa ta danne zuciyarta sannan ta jo, let's go. Ta let's go na Sahar, ikon Allah. Ganin ba ta yi kishinsa ba ya ji haushi ya juya suka tafi Ikilas ɗauke da basket. Sun zo shiga falo wai shi Umar dole sai ya cusa wa Ikilas takaici. Wuce mana, shi yasa nake missing my Sahar, wayayya da ita. Ba sai na ce ta yi abu ba take yi. Ikilas ta kai bango, suna shiga falon ta ajiye basket ta ce sai ka kira Sahar ta ƙarasa. Ganin za ta kunyata shi a mutane ya kama hannunta, ƙwace hannunta ta yi, dungure mata kai, masifaffiya jegi. Zuciya ta kama Ikilas. To, ga mari ga tsinka jika, ai, ga mari ga tsinka jaka, ai dole hankalinta ya tashi. You better watch your tongue, cewa Umar. Fushi ta yi ta wuce bed room ɗin yana bayan ta, friends ɗinsa ce suke shegen shegen kaya kana harka fa. Kwanciyar da ta yi a bed ɗin ta share shi yana kallon ta har ya gama ya yi wanka cikin tsadaddiyar shadda ya fito. Sai da ya duba kalar lace ɗin Ikilas sai ya sa light blue tunda lace ɗinta blue a jikin. Ya sha kyau sai kamshi ke tashi cike da ƙasaita suka fito ‘yan ɗaukan amarya har sun su Umar. Umar da rigima shi da zai ɗauko amarya sai ya tafi da mota biyu, shi da Ikilas a ɗaya motar, direba kuma ya ɗauki wata motar, shi zai ɗauki amarya. Motoci jere aka fara iban ƙawaye da dangi, wasu ‘yan mata uku su suka zo wajen motar da Ikilas da Umar ke cikin. Buɗewa suka yi, don Allah za mu shiga wannan, kafin Umar ya yi magana Ikilas ta ce, wannan motar iyayen amarya za mu ɗauka, ku fita, har da murguɗa baki. Wata a cikin ‘yan mata ta ce, kaji yarinya da iya yin banza, baki fi sa'ar ƙanwata ba, motar ki ce? Oho dai, ko me ma za ki ce ku ce, ba za a ɗauke ku a motar nan ba. Umar kuwa ya ƙi cewa komai. Rat ne wa Umar hon, please ka kwaso su, su kaɗai suka rage, ni zan maida su gida. Ku shiga ba dan halinku ba, cewar Ikilas. Shiga suka yi, ɗaya daga cikinsu ta ce, kar fa ki kai mu bango, duka za ki ci. Umar ne ya ja mota yana jin su Ikilas, sai tsige musu suke yi akan sun shiga motar su, kar wata ta yi mata snatching. Umar zai yi magana Ikilas ta rufe masa baki da tafin hannunta wai kar a ji muryarsa.
Kiss yawa hannu a jere-jere sun kai takwas, ji kake ɗas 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 ɗas. Ya kamata fa su bari haka. Ba sai yan mata suka kama kallon kallo ba, wannan ta kalli wancan, wancan ta kalli wancan. A'a, duniya ta zo ƙarshe, yau ga budurwa da saurayi sun daina yin kiss a ɓoye ma, a idon mutane ma yi suke, ikon Allah. Ikilas saboda 'yan matan nan suka gane matsayinta ta kama ma Umar kiss saman list ɗin shi. 'Yan mata sai gulmarsu suke yi, wannan ta taɓa wannan, wannan ta zunguri wannan da ƙafa, wannan ta zunguri wancan da cinya. Ɗaya ta ce, bayan Allah, kar ku sa Allah ya tarwatsa mu. Sai faɗa suke kar fa a yi hatsari da su a banza. Dan Allah da Annabi in kun san haka za ku yi, ku sauke mu a motar nan. Ƙarfe 9 aka rako ango, ko ina Ikilas na gaban mota. Har Umar ya tattara kayansa suka koma gida. Ummi da mama suka samu a falo. Umar fat ɗinsa ya wuce, Ikilas ta zauna wajen su Ummi, kun sha biki cewar mama sannu. Yauwa mama, Ikilas ta amsa. Mama ta kalli Ikilas ta da dama so nake na faɗa miki daga yau ba za ki kwana ɗakin Umar ba tun da ya warke. An gama komai. Na school ɗinki babban ku ya gama komai, uniform ma duk komai an kawo. Ranar Monday za ki koma school. SS3 za a saka ki. Dama a ciki kike ko? Ta ji daɗi sosai, godiya take yi mama. Amma ta ji haushin hana ta kwana a ɗakin Umar. Gaskiya da matsala, jiki a sanye ta koma ɗakin Ummi. Tana shiga ta kama hawaye, an raba ta da mijinta abun alfaharinta. Har Ummi ta shigo ta riske ta tana kuka. Lafiya Ikilas, me ya same ki? Ƙara bolum na kukan ta yi, har kukan yara ta koma. Eh, aye, me ya same ki ne? Wai yanzu muka rabu lafiya fa, amma yarinyar nan ki zo cikin kuka. Ikilas ta fara, ni na yi kewarsa, I miss him so much, I miss him. Dan salon araba ne da mijina za a wani cewa daina zuwa. Shan majina ta fara. Idan an san haka ne ba za a ba wa bawan Allah ni ba, to dan me za ku ɗaura mana auren? Ummi ce ta bige mata baki, dan Allah ta fi can da ƙarfi tana kuka ta ce shikenan ba zan faɗi gaskiya ba. Bawan Allah shikenan kana faɗi gaskiya, bawan Allah sai ja masa rai kawai kuke yi, ba za a faɗa masa shi mijina ba ne. Yanzu kuma an kuma cewa na daina zuwa wajensa akan wani ƙudirin ku kawai. Yanci ake nema miki, shashashar banza, shashashar wobi. Ke ala dole mai miji ko? Akan namiji Ikilas kike sharban kuka haka ko? Ummi ta faɗi. Maki ka faɗa kila sai ni ba wani yanci, ya Umar fa mai hankali ne. Kuma dan na yi kuka akan namiji haram ne? Ai dai na ga mijina ne. Ummi cike da takaici ta ce ki je ki faɗa wa uwarsa mana, tunda ita ce ki daina zuwa, kuma ga ta tayi miki saukuwa. Wannan so ake a nuna miki ba kya gane. So ake a nuna miki a nema miki yancinki, ba ki gane ba, yar bantan uba kawai. Tafi nan. Ciwon sa idan ya dawo Allah kar ma ya kira ni, wallahi ba zan je ba tun da haka ne. Ai dare ciwon sa dawowa yake, za mu ga mai kula da shi. Kawai kun tsufa sai dai ku ce wancan ku ce wannan, mutane kawai kun gama zamanin ku amma ku ce wai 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 wai. Haka Ikilas sai ta yi wa Ummi masifa akan Umar. Cikin tsakiyar dare ta farka magana ta fara, Allah sarki yanzu wani yana can yana ciwo. Ummi ce ta farka tana jin Ikilas tana surutu ita kadai a banza. Kuka Ikilas ta sa ni wallahi a bar ni na kula da shi. Da ƙyar da nasiya Ummi ta shawo kanta, domin ta ga idan dai har ba nasiya ta mata ba wallahi ba ƙyale su za ta yi ta yi bacci ba. To, a ɓangaren Umar kuwa juyi da tsaki kawai yake, Ikilas ta ki ta zo su yi hirar su don tana sashi nishaɗi idan suna hira. Mama ce ta shigo ɗakin, babana tunda Allah ya sa ka warke na hana Ikilas zuwa kwana room ɗinka. Shikenan sai ka daina jin haushi, an haɗa ka da ba da muharraman ka ba ko? To mama, wa zai kula da ni? Ban fa warke ba. Ka je ka dawo da matarka ta kula da kai. Kamar yaron goye riko mama, please fa abin da zan mata. Allah zan kiyaye, ki haƙuri mama. A'a, ba da ni ba, cewar mama. Ban fa gama warkewa ba fa. Kin ga wuyana duk ƙashi. Kin gani mama? Yana kama hannunta yana nunawa. Murmushi mama ta yi, naji in zaka kwanta ka kwanta, ka je ka dawo da matarka ko ka auri wata. Amma a kiras ba za ta dawo wurin gaban. Roƙon mama ya dinga yi, amma to ficewa ta yi ta bar shi da ƙyar ya samu bacci ya ɗauke shi. To, ɓangaren wancan ɗan bunsurun wato Ibzi Boy ya koma wajen wankin tsinke ta raka shi. Ai, wankan tsinke ta raka shi har gidan su Umar. Sun daɗe bakin gate, security sun hana su shiga. Ba dabarar da basu yi ba, amma security suka hana su shiga gidan. Haushi ne ya turnuke Ibzi Boy, amma dole ya haƙura sai wani time ɗin. Ko a hanya ya ga Umar sai ya ci uwarsa, sannan dole ya aure Ikilas ko baya so.
Sahar ma ta matsu Umar ya aiko da takardar sakinta, amma shiru. Ta matsu da tafi Kanada ta huta, tana ta jiransa har ta gaji, ta yanke hukuncin da kanta za ta je ya sake ta a dole. Washe gari da safe kila da sauri da wuri-wuri ta shirya kwalliyarta cikin wata gown iya gwiwa da wata wando pencil tight leggings. Gashinta ta saki. Ummi na kallonta ta taɓe baki, sai shegen cusa kai ba kwarjini. Allah ya sa da mijina na yi wa kwalliyar, cewar Ikilas tana fesa turare. Da sauri ta yi waje, so take ta ga Umar, jiya sun kwana ba su ga juna ba. Falon ta sauko da sauri, da Umar ta ci karo, shi ma ya fesa gayu ya taho ganin Ikilas ɗakin Ummi suka ci karo a hanya. Murmushi suka saki a tare. Ikilas kamar an mata bushara da aljanna ta ce, "Morning sir, how was your night?" Gwamnati, cewar Umar yana ƙare mata kallo. "Great sir," ta ce. Su ma sun korar min ke ko? Eh, wai mu ba miji da mata bane, shine suka ce tun da ka warke shikenan. Ke kuma sai ki yadda, ai sai ki ce ban warke ba. Kai ka faɗa musu mana. Mama ce ta faɗa fa, dole a yi mata biyayya. Ikilas ta birge shi a maganganunta. Ya Umar kallon botin ɗin rigar ta ya ci matsa sai ji. Dan Allah da Annabi masu saurare ku dan yi haƙuri, yara suna wurin, shi yasa baran ƙara minti ɗaya kawai za ku bani, amma fa kake kashe waya. To, kun san me yasa na dakata? Ai ba sai na faɗa ba. Wata yarinya ce ta zo ta kama ji, kin ga kuma tunda tana jin wayan ke, ki ɓoye kayan ke. In baki ɓoye ba kuma kina ji kina gani zan sake dakatawa. Wannan gaskiya ne. Umar ci gaba da kallon botarar riganta yayin da abubuwan gabaki ɗaya suke nan a waje. Matsawa ta yi jikinsa ta ɗage kafafuwanta ta shiga gyara wa Umar rigarsa har kwalo rigarsa, sai da ta ga gashin kanta ya yi. Ya sa hannu yana wasa da gashin kan nata. Mama ce ta yi gyaran murya da gudu Ikilas ta shiga wani lungu ta sha kwana ta tsere. Umar kaɗai mama ta murɗewa kunne, sai ƙara yake yana ba ta haƙuri. Na faɗa maka kamin mata aure mama. Mama ki sakar min kunne mu yi magana please. Ba zan saki ba. Mama to ki aura min Ikilas mana, to ni ban da wata. Daɗi ma ta ji ta sakar masa kunnen. Amma ka san Ikilas yarinya ce bata isa aure ba ko? Mama ba abin da zan mata sai dai na koya mata karatu duka mama. Mama duka ta danna wa Umar a baya, mara kunya. Tashi ka je ga break can. Ita dai ta san bata da gaskiya, guduwa ta yi ai. Leƙowa Ikilas sai suna haɗa ido da Umar suka fara magana da ido. Mama juyawa ta yi da niyyar kallon me Umar yake wa signa da ido, tana juyawa bul Ikilas ta ɓace, ta ƙara shan kwana. Kar mama ta ganta, kunya take ji. Mama na barin falon Ikilas ta sauko, sai dariya suke yi ƙasa ƙasa. Kunnen ya Umar ya sha murɗa jifa yadda ya ja. Ke, ai wayo kika min kika gudu, wallahi ina gani na arce. Ta window Ikilas ta hango sar ta ci ado ta sha gilas baki. No respect. La sa ga matar ka nan ka ganta yanzu za ta shigo. Dan Allah kalle ta fa yaya, ko kyau bata yi ba kamar aljana. Aljana mai siffar kunkuru. Gaskiya an cuce ka ya Umar, an aura maka jagwal. Dobir suka ji Ikilas tamke fuska ta yi. Ana jiran ka. To, ai ko ƙarasawa ba ta yi ba, ya je buɗe ƙofar. Jawo rigan shi ta yi kar ya buɗe ƙofar, ya dawo baya. Ita ta ƙarisa ta je ta buɗe ƙofar. Ai ƙamshin sahar ne ya bigi hancinta yayin da ta buɗe ƙofar. Atishawa Ikilas sai ta karya na ƙarya tana toshe hanci, wai ita ala dole wari take ji. Umar ne ya matso tare da kamo kafaɗar Ikilas yana mata sannu. Sahar kallon su ta yi ta ja wani dogon tsaki. Aikin banza. Ya Umar wari ba daɗi na ji. Sannu ta cewar Umar. Mari Sahar ta kai wa Ikilas. Kaucewa Ikilas sai marin bai same ta ba. Don uwarki uban wake wari. Dama tara miki nake yi. Ki har kin isa ni Sahar ubanki ce yar matsiyata. Dagowa Ikilas sai an zagi iyayenta. Ta ce ubanki dai na gida mai mugun ɗan akuyan nan. Mai mugun gemu ɗan akuya ba nawa ba, domin ni kan dai wallahi wallahi na yafi ƙarfin ki. Ta kuma Ikilas sai suka fara kokowa. Ikilas ta dabalbale sa ta hana ta yin komai domin dai sa ta fi ƙarfin Ikilas. Amma ta ci kwaikwaye ta kama komai da komai na riguna tare da abun duka ta haɗa ta ci kwaikwaye. Umar har wajen su ya tako ya janye Ikilas da ƙyar tana haki ta ce shegiya mai bakin To, murmushin yaƙe Sahar ta yi, duk da ta san akan wannan kike haukar nan za ki sauke idan akan wannan holokon ne, ubanki ne holoko baya Umar ba. Haihuwar ƙwarin kunya wacce aka haife ta a titi. Ka yarinyar nan akwai zagi. Umar ne ya rufe wa Ikilas baki domin bakinta baya da shirin rufuwa. Sakar min baki ni, tana zagi na karna nama. Sahar ce ta faki idonsu ta zabgawa Ikilas mari kafin ta ɗauki hannuwanta. Umar ya yi wa Sahar mari biyu a jere. Dariya Ikilas sai wulo, an ji kunya, mijinta ya tare wa budurwarsa, ya mari matarsa akan budurwa. Kin ga ko tana nan ma, ko ta nan ma kwalelenki, mijin ya fi ƙarfinki, ta faɗa. Baki Umar ya make wa Ikilas, rufe min baki. Ikilas, kina sani fa, kina sani surutu da yawa. Sorry sir, cewar Ikilas. Wai a gani ita mai ladabi. Zama suka yi a kujera suka share Sahar tsaye. Yau Sahar a ranta ta fasa zuwa Canada, ta kudirce sai ta koma gidan Umar, so take ya auri Ikilas su yi kishi, sai ta koya wa Ikilas hankali daga ita har Umar din. Juyowa ta yi da wannan kudirin ta bar gidan kawai ba tare da ta tsaya akan a bata takardar sakin ba. Umar kuwa Ikilas ya kama yi wa faɗa, ki daina tsokana Ikilas, zan daina tare miki, kin ji ko? Murmushi ta yi, Allah sai ka tare min, yaushe zaka bari a daki yar mareniyar Allah, kana ji kana gani. Ai shi yasa nake yin tsokanar tunda na san ina da kai. To zaki gani ai, ki ƙara tsokana ki ga zane ki zan yi da kaina ma ba sai sun taɓa ki ba. Baki ta turo a tsokanin mutum a ce ba za a rama ba. Shuguba ta dinga zuba wa Umar sai ya sosa mata kuma tuwanta yana zafi da kaikayi na marin da sa ta mata yake sosawa. Mama ce ta fito, Umar me ke faruwa ne na ji hayaniya? Jariya Ikilas sai, mama kin zama 'yan sanda sai an gama faɗa ko? Ko fashi ko faɗa, duk wani tarzoma sai ta lafa, ƙura ya lafa sai su zo da jiniya, wi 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 wi. Dariya suka yi gaba ɗaya. Mama ta ce, ja'ira kin maida ni ma kamar kaka Ummi ko? Da safe Ikilas ta fito tsakar gida tana ba wa 'yan aiki shara, tana ƙara sa su suna ta ƙalƙale ƙalƙale suna hira, sai son Ikilas suke yi maza da mata da girmanta. Duk girman mutum in dai dan aiki ne yana matuƙar son Ikilas domin yarinyar tana kyautata musu matuƙa. Ya Umar ta hango ya ɗau wanka sai ƙyalli yake. Wani mai aiki ta tambaya Inusa, wai kuwa dan Allah kuma maza kuna ganin ya Umar mai kyau ne? Mukot mukot. Inusa ya sharɓe yawun bakin sai ce, eh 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 hajiya, Alhaji Umar ya fi kowa kyau, ni wallahi ban taɓa ganin mai kyansa ba sai da na ganki. Daɗi Ikilas ta ji, ai ƙawana ne, friend ɗina, ka gane ko, cewar Ikilas. Dariya Inusa ya ce, ai nan gaba hajiya oga Umar da ganin alama son ki zai yi har aure. Murmushin jin daɗi Ikilas ta yi, ta kalli Umar da alama bai hango ta ba. Sanye da doguwar riga wata Siriya da ɗan gele ta fara tafiya tana kwala wa Umar kira, ya Umar ɗan tsaya dan Allah. Har ya buɗe murfin mota ya ji kiran Ikilas, tsayawa ya yana ƙare mata kallo, rigarta ta fito da shape ɗinta, tana ƙarasowa tafiya take tamkar wata agwagwa. Ai a sai fa jarumanmu ne nake zagi. Sa ina kwana lafiya, me kike a wajen da safin nan? Wani waje na ga yayi datti fa, shine na sa su suka gyara. Good. To karki sake na ƙara ganin ki tare da mazan nan, kin ji ko? Jibi shigar ki fa. So kike su raina ki? Girgiza kai ta yi alamar a'a. To ki kiyaye. Menene kike kira na daga nesa? Ya Umar, kuɗi zaka bani? Nawa? Nawa sun ƙare. Me zaki da su? Kyauta zan yi. Murmushi dai. To nawa kike so hajiya gwamnati, cewar Umar. Cike da shugaba ta ce, ko nawa ka bani ya isa. Wajen da yake ajiye kuɗi a mota ya buɗe mata, ibi yadda zai miki. Ni ba zan iya ba, ka bani da hannunka. Iban kuɗi yayi da yawa ya bata ba tare da ya san ko nawa ba ne ya bata. Ya shiga mota kenan ya fara janta. Ikilas ta ƙara tsaida shi da hannu. Birki ya taka tare da sauke gilas. Sa, na manta zan je siyo alawar madara a makwabta. Sai kin dawo. Ki dai shigar kamala. Saura na jikin fita da riga iya gwiwa. Insha Allah jan ma zan sa babba. Allah ya da kai lafiya. Amin. Take care. Ikilas har da ɗaga masa hannu, ita ga mai miji. Duk abin da Ikilas suka yi a idon Hajiya Rahina da su Sadiya. Ikilas ko komawa ta yi wajen aiki, kowa sai da ta bashi 3K, ta riƙe ragowar a hannunta ta fara tafiya domin komawa faɗinsu. Ta ji an jawo ta baya. Tana juyowa ta ji saukar mari ta ko'ina.
Zafi ya haɗa ta ta ko'ina. Hajiya Raina ta makawa Ikilas sanda a ƙafa. Ai da ƙarfi Ikilas ta cakumi Sadiya, ta cije ta a wuya, sai da ta ɗaye mata fatar jiki. Da gudu Ikilas ta bar wajen tana shegu, Allah isa tsinannu. Ta shige faɗinsu ta bar su Sadiya da ta sa keke yadda za su kama ta wata rana. Umma ta ce, idan kun kama ta ku sumar da annamimiya, babanku yana Gana, ba yanzu zai dawo ba, sai bikinku, gwara a ci ubanta da wuri kamun ya iso. Aisha ta ce, Umma, ya Umar ko kula mu baya yi dan ya ga babba ya fi son sa, kamar ba ubanmu ɗaya ba, zan yi maganin su gaba ɗaya, cewar Umma. Ikilas na ɗingishi ga fuska ta yi jajin, sawun yatsu raɗa raɗa kumatu. Allah ya sa su Saila ta samu a falo, su mama ba sa nan. Ba ta so su ganta haka, za su shiga damuwa. Lallaɓawa ta yi ta shiga ɗakin Umar, gyara ɗakin ta yi duk da ta canza bed sheet, su tawul ta kai wa mai wanki wanda suka yi datti. Tunda ta fara ba ita ta gama gyara ba sai ƙarfe 3. Sallah da wanka ta yi a side ɗin Umar, daga ita sai tawul da ta lallaɓa ta zube kayan da ta cire. Ta ɗauko wanda za ta saka, tana ɗingisawa ta koma ɗakin Umar, ta bar Umar na baccin rana. Shiryawa ta yi cikin jalles, riga da suke ta yi kyau, komawa ta yi ta kai kayan da ta cire cikin ɗakin su Umma. Cikin ɗakin su Ummi. Sai bacci take. Tashin ta Ikilas ta yi, Ummi, zan je siyo alawar madara. Ta ɗauko wanda za ta sa, tana ɗingisawa ta koma ɗakin Umar, ta bar Ummi na baccin rana. Shiryawa ta cikin jalles, riga da suke ta yi kyau, komawa ta yi ta kai kayan da ta cire cikin ɗakin su Ummi, sai bacci take. Tashin ta Ikilas ta yi, Ummi, zan je siyo alawar madara. Ke dai kawai son yawo irin nakin. Sai ki faɗa wa mijinki da babarsa kuma kar ki daɗe. To Ummi, me ya same ki a fuska? Bata ɓoye ba, ta faɗa wa Ummi. Allah saka miki, ki ƙyale su, Allah na nan. Kar ki faɗa wa babar Umaru, kin ji? To kawai Ikilas ta ce, ta sa hijab ɗinta iya gwiwa, ta je wajen mama ta mata sallama. Ko da mama ta tambaye ta game da fuskar ta, gaskiya ta faɗa mata, bata ɓoye mata komai ba. Haƙuri mama ta bata sosai. Ikilas ta siyo alawar madara ta dawo, suka yi four eyes da Ibzi ya ci ko mota da su wankan tsinke. Da gudu ta faɗa cikin gida tare da cewa security kar su bar su su shigo. Ɗakin mama ta shiga, Ummi da mama ta gani ciki suna hira. Gadon mama ta hau ta fara shan alawar madararta. Ba su taso ba su ta ba su taso su Suhaila tana sha ta riƙe wata a hannunta, bacci ya kwashe ta. To ƙarfe 5 Umar ya dawo ɗakin mama ya nufa, suka gaisa. Sai hira suke da Ummi, yana ta satar kallon Ikilas, ƙafar ta ɗaya ta kumbura a ƙwarin gwiwa, wurin yayi ja. Fuskar ta ya kalla, nan ma shatin yatsu ya gani, gashi ta yi ja, a jikin madubi yake da, amma kamar an mintsine shi ya koma bakin gado. Ya zauna yana karewa Ikilas kallo. Ummi ta ce, ka zo yin rashin kunyar taku, tashi ka tafi. Mama ta ce, abinci na kicin, je ka dan Allah, za ka dame mu. Mama, kin ga ta ji rauni fa, ga hijab jikinta tana bacci, zai takura ta. Hannu yasa zai cire mata, mama ta bige hannu, je ka, za mu gyara mata. Umar shi kam an takura musu. Ummi zai samu ya faɗa wa ta bashi auren Ikilas kawai a huta. Ficewa ya yi room ɗinsa ya yi wanka, zai fita ya ga pan da bire shanye a ciki. Dubawa ya yi sosai, size ɗin Ikilas ne, ga alama ta gyara masa faɗinsa. A ransa ya ji daɗi, kowa ya auri Ikilas ya huta. Sai kallon bire da pant ɗin yake yi, pink color pant da bire ɗin sun yi kyau. Sai da ya ɗauka jujjuya sa hannunsa sannan ya ƙara shanya mata, har da buɗe window tare da kunna AC cikin toilet ɗin saboda su bushe da wuri. Short da ‘'yar ƙaramar riga marar nauyi mai gajeren hannun Umar ya sa. Dining ya nufa ya ci abinci ya koma ɗakin mama. Hamdala Umar ya yi ganin mama da Ummi sun yi shiri za su shiga gidan suna. Sallama suka masa suka hau mota, direba ya ja su zuwa tafiya. Umar bed ɗin ya hau, a hankali ya cire wa Ikilas hijab ya gyara mata kwanciya. Magani ya ɗauko ya shafa mata a kafarta. Yana gadon yana latsa waya, shi ma haka bacci ya sace shi. Kwance kowannen su rashe ya rashe gadon mama. Farkawa Ikilas ta yi sarai, ta san Umar ne, tunawa ta yi mijinta ne, gangarowa ta yi ta kannana ɗaya jikin Umar, kanta bisa kirjinsa, tana shakar kamshinsa. Suka ci gaba da bacci. Wurin magariba Umar ya farka, janye Ikilas ya fara ƙoƙarin yi. Sam Ikilas ta ƙi yarda, sai ma ƙara makale shi da ta yi. Tashin ta yayi a hankali ganin za ta jawo masa aika-aika babban sabon Allah. Magariba fa ta kusa, an fi son a yi baccin rana daga azahar zuwa la'asar. Oya, tashi ki faɗa.
Ki faɗa min me ya samu fuskar ki. Kalli ma mafarki kika yi ko? Da gani kin ci duka a mafarki. Kukan shagwaba Ikilas ta fara yi, gashi ta sauka daga jikin Umar. Ai, ta ƙi sauka daga jikin Umar. Lallashinta ya fara yi, yi shiru. To, yi shiru to ya isa ko? Ya isa haka. Na san tsokana kika yi, aka miki duka ko? Ƙara narkewa ta yi, Allah sai ka rama min, dan kawai sun ga baka nan ne suka dinga marina. Umman su ta kwala min sanda a kafa. Ran Umar ne mugun ɓaci, shi da baya shiga harkar su dan kawai a zauna lafiya, shine za su dakar masa Ikilas. Lallashin ta ya dinga yi, sannan ya ce ta shirya za su je gidan Sultan yau. Still Ikilas na jikin shi, mama ce ta shigo ɗakin sun dawo. Kafin giftawar ido Ikilas ta dira a ƙasa. Baram ta buɗe ƙofa a gigice, garam gam ji kake gab ta rufe ƙofar. Ta ɗauki hanya sai ta jiyo ƙarar Umar, mama ta murɗe masa kunne tana buga masa post ɗinta a bayansa. Dawowa ta yi ta kara kanta jikin ƙofar. Ki haƙuri mama, ni ce fa na kirawo shi. Da ya zo ma wani hadisi ya koya min a cikin wayarsa. Daga nan na ce fiƙiu ya ganar da ni wani waje a cikin fiƙiu. Umar kuma a hannun mama yana, kin ji gaskiya ko mama? Ikilas ita ta san gaskiya. Murmushi mama ta eh, dama dole ta san gaskiya, bari Ummi ta zo ta faɗa ma gaskiyar magana. Na gaji da halinku. Umar bai gane me mama ke nufi ba. Ikilas daga waje ta ce mun gode mama, Allah sanya alkhairi. Dariya Ikilas ta ba mama, tana ganin ƙuruciyar yarinyar, sannan ga wayo ga hankali. Juyawa Ikilas sai ta wuce wurin Ummi tare da faɗawa kan Ummi tana murna. Ummi ki sauri ki je, mama na kiranki. Wani lamari mai tsananin girma ya taso mana. Kin ji? Tashi ki je. Ka ji ƙarya. Ikilas ke maƙaryaciya ce. Da sauri Ummi ta figa sai ɗakin mama. Da Umar ta ci karo mama ta banko shi waje. To, lallai kan. To ke mama me za ki banko shi waje? To duka duka anan zan dakata a littafi na 7, sai a littafi na 8 don jin yadda za ta kaya. To fa, shin in Ummi ta shiga za a sanar da ita ta gaya masa matarsa ce? Ko kuma kai, anya ma ana samun irin waɗannan, to wallahi surukan zamani waɗanda ya fi haka. To ma suka yi rashin kunya ballantana biyayya? Suka tsaya suka ma uwar miji rashin kunya ballantana kuma wasa da ita? To wanne ne zai fi wahala? Ni na a gani na rashin kunya shine ba abun alfahari ba, amma za ta yi rashin kunya kuma tana zanne a ƙarƙashin ƴar ɗanta. To balantana kuma biyayya yana faruwa. Saboda haka dai duka duka anan muka dakata a littafi na 7, sai mun haɗa littafi na 8 wanda tare suke. Kada ki ba ma kanki wahala. Kada ku manta a ina labarin ya samu. Sunan labarin Ma'aikaciyar Gwamnati, kuma ya samu rubutu daga shahararriyar marubuciyar nan Asman Babba, ita ce ta rubuta muku shi, Ma'aikaciyar Gwamnati. Kada ku manta fa, sunan labarin Ma'aikaciyar Gwamnati, kuma dai aikin gwamnatinta ko ya abun zai kaya. Ni ma dai daga nan ina son dai ta dan samu ko a masinja ne a bani in dinga ɗaukan files zuwa wancan ofis ɗin zuwa wannan ofis ɗin. Ko ba haka ba, ni ma fa Allah ma'aikacin gwamnati ne daga yau. Tab, amma ba na saka kaki ba. To kamun nan ƴan uwana, kuma in ce magoya bayana masu saurare na a duk inda kuke a faɗin duniya, bari na tallata muku wata haja wanda kina zanne a ɗakin ki zaki jawo wayar ki ki kasance tare da Sadiq a koda wani lokaci. Amma fa mutane mu da musayin mu ku yi haƙuri da wannan labari, domin duk wacce bata da ma email address ba mu mai gidanta ya buɗe mata in ba za ta iya budewa da kanta ba. Don in kina da babban waya, in ma baki da email address ba za ki iya hawa YouTube ba. Saboda haka ki je a buɗe miki domin ki ziyarci shafi na na YouTube, wato Sadiq Namiji 1. Wannan labari za ku je ku tara, wanda ko da rantsuwa ne na tabbatar ba zan yi kafara ba. Labarin zai amfanar kuma zai wa'azantar, kuma sannan za a ilimantu matuƙa. Don in na ce kaɗan na yi ƙarya. Amma kuma ba zan taɓa saka muku a cikin group ɗin mu da masoyan mu ba, wato dai ku ziyarce shi ta inda na faɗa muku. Idan mai gidanki yana nan, za ki iya sashi ya sauke miki ko ya kunna muku ku ji duka, domin mace da namiji ba wanda ya kamata a bari a baya. Sunan labarin Mata Jigon Al'umma. Ga kaɗan daga cikin labarin. Zaune take akan tirisita a falonta wanda ya sha kayan alatu tamkar ba za a mutu ba. Tagumi ta rafka ta zurfafa tunani har na awa guda. A hankali ta dawo da kallonta ga agogon da ke bangon ɗakin, ta ga 11:30 na dare. Ta miƙe a hankali ta je ta kashe kayan kallon da ke falon, tunda ba kalla take ba, ko da ta kalla ma ba wani fahimtar me ake yi take ba saboda damuwar da take a ciki.
Ta da ta zauna a sanyaye, ta hau tunanin mijin nata da kullum shi ke saka ta cikin damuwa. Amma kuma tana ganin duk wannan abun da yake mata ba laifin kowa bane, laifinta ne, tunda tun a farkon aurensu ita ta dage akan shi, shi za ta aura. Iyayenta da danginta sun ƙi shi saboda wani hali da yake da shi, amma ita ta nace masa, wanda har sai da ta kai ga ƙarar iyayenta kotu a kansa, domin babu hannun iyayenta a cikin wannan ƙalagaggan auren da ta yi, wanda tana nadamar yinsa a yanzu, don tana gani ma bakin iyaye ne ya faɗawa auren. Shi dama nasa iyayen ya fi ƙarfin su, don sai ana saura sati guda ɗaurin auren ya faɗa wa mahaifin shi. Mahaifiyarsa ta rasu, sai matar uba wanda baya yi mata magana. Iyayen in ya je gidan ba sa shiri kwata-kwata da ita. Kamar kenan, yaro ɗan ƙwalisa, matashi mai ji da kansa, mai gadaran naira da yake da ita. Kamal ɗan fata ne, yana da babban kamfanin da yake aikin fata. Yaransa ke mai hidima da shige da fice akan cinikin fatar daga garin nan zuwa wani garin. Harkar ta buɗe masa sosai domin yana samun alkhairi. Humaira ita ce matar da ya aura, yake kuma gasa mata gyaɗa a hannu, domin shi mutum ne mai aƙidar Turai da son yin fafa, amma ita wannan sam baya ga tsarin rayuwarta. Tun da ya aure ta, yayyai da ita akan ya kai ta ta yi tsarin iyali, amma ta ƙi kwata-kwata. Ta nuna masa ba za ta bi abin da yake so ba. Wannan kaɗai ya sa musu rashin jituwa. Dama kuma yana bin matan waje. Ta taɓa kama shi ya kawo mata mace har cikin gida. Ta fita anguwa, ta aka yi rashin sa'a ta dawo da wuri, ta ga abin da ya tada mata hankali, mace har kan gadon aurenta suna ma sha'a da mijinta. Tun daga sannan ta ji ta fice mata a rai, amma bata ɗau mataki ba. A yanzu haka zarginta yana ga abin da take tunani kamar ya tafi gun mace ne, shi yasa ya yi dare a waje, don bai saba dawowa fin 10n dare ba. Ta so ta kira shi a waya to, amma tana tunanin halinsa zai iya balbale ta da masifar da ya mata. In ta kira yakan ce mata idan ya zo gidan to me zai mata, ko tana da iko da shi ne da za ta dinga kiran shi. Hakan ne take gudu, shi yasa ta ƙyale shi kawai, tana ta yi zuba tunani tare da tagumi. Sai 12n dare ta ji dirowar motarsa a can farfajiyar gidan. Bacci ya fara ɗaukan ta sama sama, ta jiyo kugin mota. Ya shigo falon, ko sallama babu, bai yi zaton zai same ta a falon ba. Fuskarsa babu fara'a ba annur, ya ce, "Ya dai, tuhuma ta kike ko kuma yaya? In ma na biya wani wajen laifi ne? Ko aiki na kike yi, ko kuma ke ce kika aje ni?" Ya ja dogon tsaki wuce bedroom ɗinsa. A sanye ta rufa masa baya ta shiga bedroom ɗin nasa. Ta ajiye jakar tasa a gefen gado tare da ɗosa na duwawunta gefen gadon, tana jiran ya fito daga toilet. Sai da ya watsa ruwa ya fito, ya zura wa jallabiya, ya kalla da ɓacin rai. "To me zan miki kika zo kika sani a gaba?" Ta yi masa shiru kanta a ƙasa. Ya ci gaba da faɗansa, "Kin san Allah, in ma jarabar ki ce ta motsa yau kika kwaso domin ki zo na saka miki, to wallahi ba zan saka ba. Ki sa a ranki babu abin da zaki samu a gurina tunda har kin ki jin magana ta. Kowa ya ta zama haka, ba za ki ƙara jin ɗumin abuna ba, gara ma in kai wa na waje kawai." Da sauri ta ɗago kanta ta ƙura masa ido. "Kalle ni ki ƙara kallo, ba ƙarya nake ba, da gaske nake, gasken gaske. Ba zan sa miki jin daɗi a gurina ba, domin babu abin da zaki samu daga gare ni. Wannan aba da kike kallo ba taki bace." Yana nuna abin shi. "Wata macen ta waje ita zan ƙara zan bata, kuma kada ki manta a yanzu haka zan ƙara aure nan da ba da daɗewa ba, tunda har zan sa ki planning ki ki amincewa saboda jarabar ki ta son 'ya'ya, to wallahi mu zuba mu da ni da ke mu gani." To ƴan uwana, wannan ɓangaren gidan kenan. A ɗayan gidan kuma zaune yake cikin madaidaicin ɗakin nasa mai ɗauke da wata ƴar koɗaɗɗiyar katifa da tabarma da yake zaune. Fitilar ƙwai ce kunne a cikin ɗakin, wacce a sanadinta ne ɗakin ya haskaka. Tasba ce a hannunsa, yana istighfari da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ƙarfi aka hankaɗe labulen ɗakin da ya ga jiya ya ga yau, ko sallama babu ta shigo hannunta riƙe da kwanon Samira da ya sha lamba har ya gaji. Tuwo da miyar kuka ne ɗauke a ciki. Da saurinta ta dangware masa abincin a gabansa tare da kofin roba cike da ruwa. Juyawa ta da ƙarfi nufin komawa ɗakinta. Cikin sanyin muryarsa ya tsayar da ita ta hanyar kiran sunanta. "Salima, Salima." Cikin zafin nama da jin takaici ta juyo ta yi masa wani kallon wulaƙanci, ta ce, "Lafiya Aliyu kake kira na hakan? Ko bashin ka na ci ne?" "Lafiya kalau Salima, me gare ni da zaki ɗauka bashi a gona? Shi na gani, ai dan ko mutuwa ba za ta ɗauki babu ba. Ka faɗi maganar da ke a bakinka, ina son." Ta faɗa a fusace. To, a taƙaice dai waɗannan su ne gidaje da za mu ziyarta daga ciki kaɗan, don gidajen sun kai guda biyar ko in ce shida.
Wanda za mu ziyarta mu ga halin da suke ci gaba ki a cikin wannan labarin. Kada ku manta sunan labarin Mata Jigon Al'umma, shine sunan labarin. Sannan kuma kada ki manta sunan da zaki subscribe a cikin channel ɗin da zaki samu wannan labari mai ɗan karen daɗi mai suna Mata Jigon Al'umma shine Sadiq Namiji 1. Zaki rubuta Sadiq, Sadeeq, sai ki namiji, sai ki 1 ONE. Idan suka baki channel nawa kika yi subscribe, sai ki yi danna alaman ƙararrawar sanarwa domin a tabbatar miki idan na ɗaura sabon shiri kowane iri ne. Kada ki manta ki like, sannan kuma ki forwarding domin wasu masu amfana, tunda ke mace ce kuma na tabbatar kina buƙatar ci gaban mata 'yan uwanmu gaba ɗaya. Na gode sosai. Daga ni ɗin dai naku mai nishaɗantar da ku a kullum da koyaushe, Abubakar Sadiq Namiji 1.